Uwa, ki daure ki yi amfani da ƙyallen bala'i. Ni na san da mata suna da tabbacin irin haƙiƙanin sirri da laƙanin da ke cikin wannan ƙyallen bala'i ɗin, to babu macen da za ta saki a bata labarin wannan ƙyallen. Ku gwada shi, za ku sha mamaki, za ki ga yadda namiji ke rikicewa da yadda ake mallaka sadidan da yadda ake rikirkitar da kawai. 'Yar uwa, ki sai ƙyallen bala'i. Duk wacce ƙyallen bala'i ya ƙare ba ta same shi ba, to tsakani da Allah, tsakani da Allah bata ta yi asarar magani ƙwarai da gaske. Ƙyallen bala'i kenan. Ƙyallen bala'i mai tada hankalin 'yan maza. Wannan ƙyallen bala'i tsakani da Allah yana yi, in bai yi ba ki dawo da shi, ba a ci kuɗinki ba. Za a yankan miki kaɗan ki yi matsi da shi. Ƙyalle ne na ban mamaki, ƙyalle ne na bala'i mai saya wa mata girma. Ki matsa ƙyalle wanda bai taka kara ya karya ba, mai gida ya zazzage miki aljihu. Ƙyallen bala'i na yara mata, ƙyallen bala'i na manyan mata, ƙyallen bala'i haɗin mamaki, ƙyallen bala'i ikon Allah, fefa da sirri. Saboda duk duniyan maganin gargajiya tun da aka fara sai da magani ba a taɓa wani sirri wanda yake matuƙar bawa al'umma mamaki ba kamar ƙyallen bala'i. Shine sirrin da za ki ga ƙyalle ne fa. Ƙyallen bala'i ya ci sunansa saboda duk bala'in shiri da ko wani abu da namiji ke yi, kika yi amfani da ƙyallen bala'i, kin rufe babin shi, kin rufe shafin shi, kin kai ƙarshe da matsalarsa. Ƙyallen bala'i sirri ne, iya sirri, sirrin da za ake taimakawa mata da shi. Yana da bala'in kyau. Kawai ki yi amfani da shi 'yar uwa. In ƙyallen bala'i ya barki, to gaskiya kin yi asara. Shine bujen kishakaf. Wato bujen kishakaf yana ƙara wa mace daɗi kamar zuma, yana ƙara ni'ima kamar kogi, yana sa mallaka da jan hankalin namiji. Kina shan shi zaki ga kina tuɗa, kina bungula, kina malala, saboda magani ne mai kyau. Inda mata sun gane amfanin wannan daka, irin aikin da yake kamar yankan wuƙa, to har abada kin gama shan daka in ba wannan ba, saboda na musamman ne. Ga kuma shayin mata nan, sannan ga kuma tsimin lahaula. To ga wannan ɓangare, wannan shine ingantaccen man gashi, liya-liya bindin doki. Wannan na tafasawa ne, a tafasa shi da ruwa mai yawa a ajiye a ringa wanke kai da shi. Shi kuma wannan shine za a haɗa da man da ake so. Sirrin man gashi ɗan Zamfara yana ƙara girma da baƙin gashi, yana hana gashi kakkarewa, yana ƙara kashe dandruff da duk wata matsala ta gashi. Sannan yana sa gashi yayi laushi, yayi tsawo yanda kika san bindin doki. Sannan ne wannan shine tukunyar daɗi. Tukunyar daɗi yana sa mace ta zauna a zuciyar namiji ko yana tare da wata kece a ransa, yana sa mai gida ya baki babban matsayi. Sannan ne wannan shine sabulun da muka haɗa sabo na mata mai suna Gwangwalili tsintsiyar albarka. Wato sabulun gwangwali yana matsa mace, sannan ne yana ƙara wa mace daɗi, yana ƙara ni'ima, yana kuma maganin infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa da sauransu na mace. Sannan har wanke nono ana yi da shi, yana ƙara nono inganci ya tsaya. Inda mace ta san amfanin wannan sabulun tsarki da wanke nono ɗin, to har abada ba wani mai, ba wani sabulu da za ki yi amfani da shi sama da wannan, saboda yana da kyau. Wannan shine shaka girgije, maganin sanyin mara. Gefen maza yana maganin ƙanƙancewar gaba, yana maganin kasala ko yawan bacci, yana ƙara wa namiji kuzari. Gefen mata yana maganin ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba da sauransu. Shaka girgije kenan. Na sanyin mara ne, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ingantaccen magani ne da gefen sanyi, sahihi ne, babu irinsa. Sannan ne ga wannan shi kuma, ga wannan. Wannan mai suna shi kuma gagara badau yaji dakan maza, yana ƙara wa namiji kuzari da ƙarfi kamar matashin doki. Sannan ana cin shi da tuwo ne ko nama. Yana da kyau ƙwarai da gaske, yana da kyau. Sannan ga zaburi ƙara ango, ba zancen kasala kenan yanda za ka yi wa amarya 13. Wato wannan zaburi ƙara ango maganin ƙarfin maza, yana sa namiji ya ɗauki dogon zango yana saduwa da mace, yana ƙara tsayi da kaurin gaban namiji, yana ƙara wa namiji daɗi da kuma gamsar da mace. In kana amfani da wannan, ai matarka koyaushe sai dai ka ji tana canza ma suna, sweetie, sahibi, mai tsameti, ma wani wata sabon fitowa. Gefen na nono, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini.